Gaskiya ne, kowanne rai yana da burinsa, kamar yanda burin Najib yake gab da cika, sannan kuma na Iftisam ma haka. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi. Ku danna subscribe da alaman ƙararrawa don kasancewa tare da mu. Kada ku manta mun tsaya ne a episode ɗin da ya gabata, inda Najib yake ƙoƙarin amsa wata tambaya da Dad ya mishi a lokacin da aka ce mishi tunda Iftisam ta zo da ciki gidansa, to kenan babu aure tsakaninsu. Za mu ci gaba, sannan kuma za mu ji me Najib zai faɗa a yanzu.
Duk wanda ya yi riko da ma'aikin Allah, rayuwa ta yi daidai.
Najib cikin ɗaura fuska tare da tashi tsaye yana ƙoƙarin barin falo ya ce, "Nawa ne." Mom da Dad suka kalli juna. Najib ya ci gaba da faɗin, "And she's still my wife." Gaba ɗaya Mom ta ce, "Kai Najib, zo nan." Tsayawa ya cek tare da faɗin, "What else kuma?" Mom ta ce, "Zo ka zauna." Ya ce, "Mom, I have already told you cikin nawa ne, na yi accepting, me kuke so kuma?" Iftisam ta ce, "You are a liar, wannan cikin ba naka bane, don haka kar ka ƙara kirana da your wife, 'cause I'm not your wife." Dawowa ya kusa da Iftisam da sauri yana faɗin, "You are mad, you are mad, you are mad," har sau uku yana nanatawa tare da faɗin, I don't you ever try to say that again in your life. I'm the father of the child, so stop saying nonsense or else." Iftisam ta ce, "Or else what? Najib, you can't do anything to me. No one can trust you. No one. You said the child is not yours and now." Sai kuma ta yi shiru tana mishi wani irin kallon tsana, sannan ta ci gaba da faɗin, "And now kana faɗin ɗanka ne? How will someone trust you? Tell me." The answer is no one can trust you. So it's better to stop talking all this rubbish. Najib ya ce, "I have said it, the child is mine, so I don't care with someone who care with people trust. I don't care. The baby is mine and you are still my wife." Iftisam ta ce, "Kana wasa da abu." Mom ta daga musu tsawa tare da faɗin, "Haka kuke dama Iftisam, haka kike? A gabanmu kuke irin wannan abun?" Iftisam gaba ɗaya kunya ne ya kama ta, domin ita ba ta fatan ta zauna da Najib ko kaɗan, sai ya sa ta manta da kowa a falon take faɗin maganan da ta ga dama. Dad shiru yayi yana kallon su tare da girgiza kai, lokaci ɗaya ya ce, "Gaskiya zafi da zafi ba sa zama waje ɗaya, domin idan suka zauna akwai matsala. Wata rana za a aikata aikin da na sani. Haka kuke nuna ma juna ƙiyayya tare da rashin girmama juna. To miye amfanin wannan auren naku?" Najib ya kalli Dad ɗin shi tare da faɗin, "Dad, she is still my wife and cikin nawa ne, ni ne na mata." Dad ya ce, "What?" Najib shiru yana wani ɗaura fuska alaman da ya rashin gaskiya. Dad ya ce, "Kenan maganar da ta faɗa is true, kana shan alcohol." Najib ya ce, "Dad, ni bana sha, ranan na sha by mistake ne, and kuma tun daga ranar ban ƙara ba, kuma at the time da na sha na yi." Sai kuma ya yi shiru. Dad ya ce, "Shame on you, shame on you, wallahi ka bani kunya, ka sa ina biye maka akan ƙarya, which ka san ƙarya ne, ka san kai ne baka da gaskiya. To let me tell you, ko da a mistake ka sha o da saninka, dole ka rabu da Iftisam, domin ni yanzu kasa kwata-kwata I don't trust you, and tunda baka son ta, just set her free and let her go." Najib ya ce, "Dad, me kuma ya rage bayan I speak the truth? So let bygones be bygone." Mom ta ce, "Baka da hankali wallahi, ko da Dad ɗinka bai ce haka ba, ni sai na ce ka rabu da Iftisam. Mara tunani kawai, in ban da iskanci ka maida musu sa'annin wasanka. Ka zo ka ce mana cikin ba naka bane bayan ka san kai ne ka mata. Wallahi Najib, ni gaba ɗaya yanzu ka gama bata kanka a wajena. Babu wata magana da zaka faɗa wanda ni zan yarda da shi. Kana wani faɗin ka sha giya by mistake, a gidan ubanwa? Ko sanda ka sha zaka faɗa min ba ka karanta ka gane alcohol aka rubuta ba. A bar wannan maganar Najib, zan iya rantsuwa bayan giya har mata kake bi." Da sauri ya kalli Mom. Mom ta ce, "Domin abin da yasa kake zargin wannan cikin ba naka bane, dan a bayanin Iftisam ta nuna ranar da ka mata wannan abun ba kai ɗaya ka dawo ba, kai da wata ka dawo, wanda na tabbata kana cikin mayanka ka aikata mata wannan abin, ka ɗauka ba da ita kai ba. So wallahi Najib, yanda ba zan so a cuci Zara ba, haka ba zan so a cuci Iftisam ba, domin don ma ita ba son wannan auren take ba. Aka haɗa ku an mun ɗauka kai mutumin kirki ne, ashe ba haka abin yake ba.
Domin kuwa ka ba mu mamaki, tur da hali irin naka. Ina mai baka shawara akan wallahi ka gaggauta sakin Iftisam, in ko baka yi hakan ba wallahi zan sa ta yi ƙaranka, domin kana cutar da ita, don duk mai shan giya da neman mata ba mutum bane wanda za a ɗauki yarinya kamai. Dad ya dakatar da Mom tare da faɗin, "Ya kike faɗin haka? Kina ƙoƙarin aibanta shi. Na san Najib ya yi laifi, ni dai kaina zan mishi hukunci akan haka, domin ya yaudare ni, ya min ƙarya tare da nuna min baya shan giya. Ki duba ki gani, akan shi har nake jin haushin ɗan uwana. To amma ban son kina faɗa mishi magana cikin lafazi mai zafi. Kar ki manta ke mahaifiyar shi ce, bakinki zai iya kama sa." Kallon na juye tare da faɗin, "Mu gobe za mu koma har da Iftisam, don haka ina buƙatar wannan auren naku ku yi haƙuri, tunda ba kwa son juna kowa ya auri wanda yake so. Duk da saki halal ne, amma Allah baya son sa, domin idan aka furta kalmar saki sai al'arshin Ubangiji ya girgiza. To amma babu wanda ya zamu yanda zamu yi, wannan ya zama mana dole ne domin guje ma aikin da na sani. Najib, ka bani takardar Iftisam." Najib ya ce, "Dad, ba zan iya ba." Dad ya ce, "Miye ba za ka iya ba?" Cikin ɓacin rai yake tambayar Najib ɗin. Najib ya ce, "Sakin da kuke buƙata in yi." Mom ta ce, "To baka isa ba wallahi, saboda ka ci gaba da musguna mata ko?" Najib ya ce, "Mom, wannan sakin a hannuna yake and I'm her husband, don haka na ce ba zan yi ba, domin ni na san abin da nake. Yes, I admit that I don't love her and I will never ever love her, and I don't know either she love me or not, but what I think, she is in love with me. And idan kuna tunanin za ku raba auren don ku cutar da ni, wallahi I don't care, 'cause ni tun farko cuta na aka yi da aka bani ita, and abin da na yarda da shi shine rabo." Tare da nuna cikin Iftisam ya ce, "Wannan shine abin da ya sa muka yi aure, saboda wannan rabon. So tun da rabo ya haɗa, dole in amshi kaddara, domin ba zan bari jini na ya yi algolanci a wani gida ba, sannan ba zan raba kan 'ya'yana ba." Mom ta ce, "Da kyau, sannu uban ƙwarai. To bari ka ji, wallahi gobe kafar mu kafar Iftisam." Mom kallon Iftisam ta yi tare da faɗin, "Ki je ɗaki ki kwanta ki huta." Iftisam ta amsa da to tare da tafiya. Granny ganin Iftisam ta tafi yasa ta ce, "Wai me kuka tattauna ne? Ku faɗa mini." Najib wani banzan kallo ya ma Granny tare da yin ciki inda ya nufi ɗakin Iftisam ya sa key. Iftisam da ke zaune a kan gadon ɗakin ta tashi da sauri domin ganin Najib ɗin ya shigo mata inda take. Nufanta ya tare da janyo ta jikin shi ya rungume ta. Iftisam ido ta limshe, har ga Allah wannan cikin yana cutanta. Ita da kanta ta san cikin ne yake sa ta tana son wannan turaren nashi da ya hana ta. Gashi daga ya taɓa ta sai ta lafiya, inda tana shaƙan ƙamshin har ido take limshewa cikin nishaɗi da jin daɗi. Amma anyway, bar ta koma Najeriya za ta kawo ƙarshen abin. Najib magana ya fara a hankali tare da faɗin, "You know what I do?" Ido ta buɗe da yake limshe tare da girgiza kai alaman a'a, wanda ita ba ta ma san ta girgiza ba. Najib ya ce, "Iftisam, even you know that I don't love you. Kin san babu abin da zan yi da ke. Akwai classes babe wanda suka bi na, but ba tasu nake ba, domin ni babu wata mace a gabana, 'cause I have no time for love. Women are only for fun, so even you, tunda kina tusa min kanki, I will keep you for fun but not for love." Murmushi yayi tare da faɗin, "Why will I tell you all this?" Shiru ya kuma yi, sannan ya ci gaba da faɗin, "Because I see my love in your eyes." Da sauri Iftisam ta ja jikinta daga nashi tana mishi wani irin mugun kallo. Murmushi ya irin na maza gogaggun 'yan duniya tare da faɗin, "Oh, don't be angry. I just want to give you an advice ne. Kin ga soon zaki bani baby and I don't want mother of my child ta shiga cikin wani hali akan sona. But anyway, I will try and see ko zan iya pretending in dinga miki abu kamar wacce nake so, just for the sake of my own baby." Iftisam ta ce, "You are wrong and I'm advising you." Shiru ta yi sannan ta ce, "Please go to eye center to treat your eyes, dan na ga is like suna da matsala, ko in ce you are blind. You will never see your love in my eyes. If you know how I hate you, you will even say that, Najib, I have never hate someone in my life like I hate you. You are my biggest enemy. How could you think that I love you? How?" Magana ta fara cikin sanyin murya tare da faɗin, "My love is only for one person and that person is my life. I'm incomplete without him. He is my happy. He always wanted to see me happy. That person is none other than Kabir." Tun kafin ta karasa faɗin sunan, hannun shi ya sauka akan fuskanta ya sharara mata marin da sai da ta yi taga-taga za ta faɗi, yayi sauri ya riko ta.
Bayan ya ga ya ɗago ta, ya sake ta tare da faɗin, "I have warned you to stop calling that stupid guy in front of me. Wallahi kin ci sa'a kina ɗauke da ciki a jikinki. Da wallahi yau sai na sa kin yi da na sanin zuwanki duniya." Shiru yayi na wani lokaci daga duka alaman yana controlling kansa ne, domin in ya ci gaba da magana, yadda ran shi ke a ɓace zai iya aikata mata komai. Wani irin iska ya furzar mai zafi zai yi magana, lokaci ɗaya kuma ya ja tsaki tare da fita daga ɗakin. Fu ya buga mata ƙofar da ƙarfi wanda sai da ta tsorata. Kai tsaye ɗakin sa ya nufa, ya sa key tare da ɗauko kwalban giyan shi ya fara sha. Tun da ya kafa kai ya sa a baki, bai tsaya ba sai da ya kusa shanyewa ya cire kwalban a baki. Yanda ran shi yake a ɓace, zan iya cewa bai taɓa shiga ɓacin rai ba irin na yau. Gaba ɗaya maganan Iftisam ne ke mishi yawo a kunne. My love is only for one person and that person is my life. Jifa ya da kwalban hannun shi tare da tashi ya ɗauko wata ya buɗe tare da kafe kai yana sha cikin fushi da ɓacin rai. Yana sha maganin Iftisam na dawo mishi. Maganganunta. Najib ya ma alcohol mahaukaciyar sha yau, domin ya sha wajen five bottle gaba ɗaya sai da ya ga baya ganin, sannan kwalban da ke hannun shi ta faɗi akan gadon ɗakin, shi ma ya zube a nan sai bacci. Su Mom na can falo inda ta faɗa ma Granny abin da ya faru da kuma irin hukuncin da suka yanke. Granny ta ce, "A'a, ko ɗaya ba za a yi hakan ba. Ba za a raba wannan auren ba, ai ni ban ga laifin Najib ba, domin laifin ubansa ne. Shi ma kanshi Najib ɗin ya faɗi gaskiya da ya ce shi ke da saki, ai babu wanda ya isa ya raba ma auren wannan auren sai lokaci yayi, domin kuwa shi fa aure rai gare shi, zai kare ne sanda lokaci yayi, kamar mutuwa ne. Yanzu idan kuka raba wannan auren, kun yi tunanin cikinta, kun yi tunanin ɗan da za ta haifa? Wannan maganan duk ba ta so ba. Aure dai tunda an ɗaura zama dole, ai fatan shiriya ake masa. Yanzu in sun rabu da Iftisam ɗin, kuka san wace zai kwaso? Kuna ganin babu yanda ba a yi da shi ya aure ba yaƙi. Duk sai yanzu na lura saboda lokaci bai yi ba ne, amma da lokacin ya yi sai gashi an ɗaura ba da sanin shi ba, kuma abin mamaki haka ya haƙura. Yanzu in kun raba auren, in abin da ke cikinta ya zo duniya, zai so ya ji abin da ya raba iyayen shi, tunda zai san yan uwa ne. Wani amsa za ku bashi? Za ku faɗa mishi saboda babanka yana shan giya ne ko me, yanda ba za ku iya faɗa ma yaron ba? Haka wannan auren za a bar shi, domin kowane aure yana tare da irin nashi jarabawan na rayuwa. Najib kuma fatan shiriya da addu'a za mu dage, ai Allah yana son mu, tunda har muka gane sai mu dage da addu'a. Duk da kai ne," ta kalli Dad, "kai ka ja mana wannan abun. Yanzu idan yar uwar shi bata zauna da shi ba, waye zai zauna da shi? Don haka maganar raba aure a barta, mu yi mishi fatan shiriya. Ku bar su kawai, ita ma ta yi haƙuri ta ɗauki wannan ƙaddara, domin ɗan adam baya samun komi na rayuwa yanda yake so." Mom shiru ta yi, amma ita har ga Allah ta san Najib zai cutar da Iftisam ne sosai. Amma ya ta iya, amma dole ta sa mishi ido sosai akan yadda yake tafiyar da gidansa. Granny ta katse ma Mom tunani tare da faɗin, "An gobe ba da Iftisam za mu wuce ba." Mom ta ce, "Mama, karatun ta fa?" Granny ta ce, "Kai dalla ku bar wannan maganar karatun. Ba so nake ba, ta zauna ta yi bautan aure zai fi mata, gwara ta nemi hanyar tsira. Ni bari in je in kwanta in huta zai fi min." Ita ma Mom tafiya ta yi ɗaki ita da Dad. Washe gari tun da ya tashi ya bar gidan dan shi bai san ganin kowa, har da Iftisam da ran shi ke ɓace da ita sosai. Wajen 10 su Mom suka gama shiri har da Iftisam, wacce bata san ba da ita za a tafi ba, sai ɗauki take za ta wuce gida. Mom duba ɗakin Najib ta yi ta ji a rufe, domin da zai fita sai da ya rufe ɗakin. Kiran shi ta yi a waya, ɗauka ya tare da faɗin, "Hello." Mom ta ce, "Where are you?" Ya ce, "Office," a taƙaice. Mom ta ce, "Za mu wuce a gashi gashi za mu bar Iftisam a nan, gashi ka fita." Ya ce, "No Mom, ku je da ita." Mom ta ce, "Kamanya?" Ya ce, "Just," tare da yin gajeren tsaki ya ce, "Just go with her, but please Mom, take care of her, kar ki bari ta zubar min da ciki kamar yadda take faɗa." Mom ta ce, "Ka zo yanzu, ina son ganin ka." Ya ce, "I'm sorry Mom, ina busy. Allah ya kiyaye hanya ya kai ku lafiya. In kun sauka zan kira ku." Yana faɗan haka ya kashe wayan gaba ɗaya. Ko da suka tashi tafiya, Daddy ya ce, "Ina Najib?" Mom ta faɗa musu yadda suka yi da shi. Granny ta ce, "Ƙarya yake, ai dole ta zauna wallahi." Ibtisam ta fito tare ɗauke da jakarta. Granny ce, "Ke mai da wannan jakar, domin a nan zaki zauna ke da mijinki." Ibtisam ta ce, "Granny, zan koma school fa." Cikin ɓacin rai ta yi magana. Granny ta ce, "Ke ne ba 'yar kwal uba ja'ira, babu inda zaki da mu wallahi." Kuka Ibtisam ta fara. Granny ta ce, "Kun ga, Ku zo mu je. Mom ta kamo Iftisam tare da zaunar da ita, tana share mata hawaye, tana ba ta haƙuri. Ta ce, "Ki yi haƙuri, ki bar wannan kukan, ki bari mu tafi. Zan kira Najib bayan mun tafi ya sa ki a jirgi ki dawo. Kar ki damu, kin ga Granny ba za ta ganki ba ma. Daga nan sai ki tafi school ɗinki, kin ji?" Iftisam kai ta ɗaga alamar eh, domin ta gamsu da abin da mom ta ce, saboda haushin Granny da Iftisam take ji. Ko sallama bata fita ta mata ba suka wuce. Iftisam haushi duk ya ishe ta, lokaci ɗaya ta tashi ta yi kicin tare da duba in akwai abinci ta ci, babu komi domin an gyara komai. Fridge ta buɗe ta ɗauko yogurt ta fara sha, ta sha wajen rabi ta fita da gudu ta fara kwarara amai kamar za ta fitar da hanjin cikinta waje. Gashi irin amai ɗin nan mai ɗaci mara daɗi wanda gaba ɗaya sai mutum ya ji bakin shi babu taste. Iftisam nishi take alaman wahala, kanta ciwo yake sosai, babu abin da take buƙata ci sai tuwo, gashi babu abin da za ta yi tuwo ɗin. Gaba ɗaya takaici ya ishe ta, ji ta kamar ta mutu saboda takaici da baƙin ciki. Fita ta ta nufi kicin ta ɗaura shinkafa, ta bari ya yi ruwa sosai ta tuƙa, da yake ba shinkafar tuwo ba ce sai ya yi wani iri. Ta saka kayan miya ta yi miyan stew ta fara ci, yadda take cin abincin abin tausayi abin dariya. Tana nan zaune kicin ɗin tana ci. Sai ta ji kamar ƙamshin turaren Najib, da sauri ta ɗago suka haɗa ido wanda yake mata kallon mamaki alaman me take yi a nan bata wuce ba. Kamar zai mata magana sai ya basar tare da buɗe firij ya ɗauko ruwa ya fita ya bar kicin ɗin. Iftisam kam ƙara zama ta yi tana cin tuwon cikin kwanciyar hankali tare da shaƙan ƙamshin da ya tafi ya bar da shi. Bayan ta gama gaba ɗaya ta ji jikinta ya yi mata nauyi, kwanciya ta yi a kan tiles ɗin kicin ɗin tana limshe ido alaman tana jin daɗin sanyin tiles ɗin. Bacci ne ya ɗauke ta a nan. Najib kam ɗakin shi ya nufa bayan ya sha ruwa, inda kai tsaye yi toilet. Shi dai ya tabbata su mom sun tafi, me yasa to ita bata bi su ba? Lokaci ɗaya ya taɓa baki tare da faɗin, "I don't care, in ta gaji za ta bi su." Tunawa ya da maganar result, da sauri ya yi wanka ya fito tare da sa kaya ya fita, inda kai tsaye ya hospital ɗin ya amsa result ɗin, inda abin da yake zargi shine ya faru domin ɗansa ne ba na kowa ba. Bayan ya fito daga hospital ɗin yana tuƙi yana tausaya ma Iftisam ɗin, musamman da ya tuna marin da aka mata. Lokaci ɗaya ya lumshe ido wanda ya buɗe da sauri alaman ya tuna yana tuƙi. Kai tsaye gidan ya nufa wanda yake son ya yi magana da Iftisam ɗin. Ɗakinta ya nufa amma ba ta ciki, ya sha ko tana toilet ne shi ma ya ji bai ji motsinta ba, don haka ya fita kai tsaye ya yi kicin inda ya ganta a kwance ƙasa tana bacci. Da sauri ya nufe ta tare da ɗaukanta ya yi ɗakin shi da ita tare da kunna mata AC ya lulluɓe ta da blanket. Zama ya yi akan kujera yana kallon fuskan Iftisam da ke bacci cikin kwanciyar hankali abinta. Murmushi ya yi lokaci ɗaya tare da tashi yana ƙoƙarin ya yi kissing ɗinta, lokaci ɗaya kuma ya tsaya cak domin maganar da ta yi mishi jiya shine yake ta mishi yawo kai tare da kunne. Da sauri ya koma ya zauna cikin ɓacin rai. Lallai maganar nata ya yi mishi zafi sosai, ran shi ya ɓaci sosai da ita. Jin ƙirjin shi yana mishi zafi alaman ɓacin rai ya sa ya tashi ya ɗauko alcohol ɗin shi ya fara sha yana kallon ta. Ran shi na kuma ɓaci. Yana gama sha ya jefar da bottle ɗin, wanda ƙaran fashewan kwalban ya sa ta tashi daga baccin da take yi a razane. Ganin Najib yana shan alcohol ga ta kuma a ɗakin shi, tashi ta ta sauka a kan gadon ɗakin tare da ƙoƙarin fita ta bar ɗakin. Da sauri ya tashi ya janyo ta tare da matse ta jikinsa yana shinshina mata jiki kamar yana son gano wani abu. Ita dai Iftisam gaba ɗaya a tsorace take domin tana tsoron shi, musamman in ya sha wannan giyar, gashi su kaɗai a gida, babu mai cetonta sai Allah. Lokaci ɗaya ya cire ta a jikinsa tare da ɗago mata fuska yana kallon cikin idonta. Iftisam wani irin shock ta ji da ta haɗa idonta da na Najib. Gaba ɗaya wani irin abu ta gani tare da ji wanda ba za ta iya misalta ko kwatanta abin da ta ji ba, don haka yasa ta yi saurin limshe idonta. Jikinta har wani rawa kirma yake. Yau kawai ta ga abun mamaki da al'ajabi a cikin idon Najib wanda tun da take da shi ba ta taba gani ba sai yau. Girgiza ta yayi tare da faɗin, "Open your eyes." Yanda yake magana kana ji ka san miye cikin maye ne yake magana, alaman ya bugu sosai. Ganin bata buɗe ido ba yasa ya ƙara girgiza ta tare da faɗin, "I said open your eyes and see me. I need to hear it from you right now."
Maganan gaba ɗaya cikin buguwa yake, ya ce, "Come on, say it." Iftisam gabanta faɗi yake cikin tsoro tare da fargaba. Gashi ba za ta iya kallon idon shi ba, domin abin da ta gani ɗazu cikin ƙwayar idon shi ya sa gaba ɗaya ta tsinci kanta cikin wani yanayi mara misaltuwa. Bakin shi ya sa cikin nata yana kissing ɗinta sosai, yake kissing ɗinta, wanda gaba ɗaya jikinta ya saki, take ƙoƙarin ta faɗi ta yi ƙasa domin ƙafarta ta ji gaba ɗaya ya kasa riƙe ta. Ƙasa ta yi wanda ta zauna a kan gadon ɗakin. Najib hawa kanta yayi tare da kwanciya a kan jikinta yana shan bakinta. Iftisam wani irin abu take ji gaba ɗaya jikinta. Lokaci ɗaya ya cire bakin nashi daga nata tare da cire mata zip ɗin doguwar riganta, wanda gaba ɗaya boobs ɗinta ya bayyana, wanda ba ta saka bra ba. Najib lokaci ɗaya ganin boobs a bayyane ya sa ya kama su tare da fara shafa mata nipple ɗinta yana murza mata su. Lokaci ɗaya ya sa mata bakin shi akan nipple ɗin ya fara sucking ɗin. Iftisam hannunta ta sa ta matse da ƙarfi tare da ƙoƙarin ta ture shi ta tashi, amma ta kasa domin rabin jikin shi na kanta. Najib sucking ɗin boobs ɗinta yake sosai. Lokaci ɗaya ya sa hannun shi cikin HQ ɗinta ya fara shafa mata wajen fin ɗinta. Duk da Iftisam ba ta son abin da yake mata, amma sanda ya kai hannunsa wajen fin ɗinsa sai da ta saki wani irin nishi mai sauti tare da saka hannunta ta matse jikin shi da ƙarfi kamar an tsungule shi. A lokaci ɗaya ya tashi tare da kai bakin shi cikin HQ ɗinta, ya kama daidai fin ɗinta. Bayan ya ɗaga ƙafarta ɗaya ya sa harshen shi ya fara tsotsa. Iftisam wani irin ihu take sakewa domin gaba ɗaya wajen fin ɗin yake tsotsa, wanda a duniya shine sirrin duk wata mace, amma ba kowa ya sani ba. Iftisam gaba ɗaya ihu take tare da matsa hannunta tana wani irin nishi. Shi ko Najib sucking ɗinta yake sosai, yana tsotson fin ɗinta da harshen shi da kaɗa mata shi. Gaba ɗaya gaba ɗaya ta fita hayyacinta. Dan cire bakin shi ya daga kan fin ɗin Iftisam kan da ke kwance tana ihu, gaba ɗaya bata san inda kanta yake ba, domin tunda ya kama wajen Iftisam ta shiga cikin wani duniya wanda bata san ko ina bane. Bakin shi ya kuma maida, wani irin ihu ta saki mai sauti tana nishi. Tunda ya sa baki ya fara sucking a karo na biyu, Iftisam ta ƙara birkicewa tana ihu. Lokaci ɗaya ta fara ƙanƙame jikinta alaman za ta yi releasing. Ga zufa da ya fara tsatso mata. Lokaci ɗaya gaba ɗaya ta kama zanin gadon tare da ja da mugun baya saboda ta yi releasing gaba ɗaya tsotson da yake mata. Yanzu sai ta ji yana mata wani iri, a maimakon daɗi sai ta ji bai mata ba. Najib tashi ya duk wannan abin da yake yi a cikin maye Najib ke yin sa. Cire kayan jikinsa ya wanda banana ɗin shi ta tsaya tsaye sandar alaman tana neman mafakan shiga. Iftisam da ke kwance tana nishi tare da sauke ajiyan zuciya. Najib ya hau kan gadon tare da ɗaga mata kafafunta duka biyun, ya sa banana ɗin shi cikin HQ ɗinta ya fara fucking ɗinta. Iftisam da ke tunanin azaba kamar kullum sai ta ji daban, sai dai yanda yake mata ɗin da ƙarfi ya sa cikinta ke ciwo domin tana da ciki. Fucking ɗinta yake tare da buga mata banana ɗin can cikin HQ ɗinta. Zufa take tana faman wani irin nishi. Najib lokaci ɗaya ya sauke mata ƙafafunta tare da ɗago ta ya miƙar da ita tsaye, juya ta ta baya tare da ƙanƙame ta ya rungume ta yana lasan mata baya. Lokaci ɗaya kuma ya juyar da ita suka haɗa ido. Da sauri ta rufe fuska da hannunsa ya sa a kan goshinta, tun daga sama ya fara ƙasa da shi har zuwa wajen ƙaramin bakinta. Ido ya ƙura ma bakin nata, lokaci ɗaya ya ce, Iftisam, cikin mayen giya domin har yanzu bata sake shi ba. Ya ce, "Open your eyes please, Iftisam, open your eyes and say you love me." Da sauri ta buɗe ido suka haɗa ido ya ce, "Yeah." She opened her eyes. "Just say it, say you love me." Sakinta yayi tare da faɗin, "Kalle ni, miye ban da shi? Look at me. Am I not handsome? I'm tall, good looking, rich." Kamo ta ya tare da faɗin, "Iftisam, I have money. I can give you everything you want. Just say this one word to me." Shiru yana kallon ta sannan ya ce, "Say I love you, Najib." Iftisam gaba ɗaya ta kasa magana. Najib ya ce, "Say it, me ban da shi in samu?" Iftisam bata san lokacin da ta ce hali ba. "Najib, just leave me, you are drunk." Dariya ya tare da faɗin, "Hali, I can buy it, just tell me a ina zan samu." Iftisam ta ce, "Najib, ka ƙyale ni, ka sha alcohol, a buge kake." Ya ce, "Keep quiet, ban sha komai ba, ina cikin hankalina. Na daina shan alcohol, ina cikin hayyacina." Iftisam ta ce, "Please leave me." Najib ya ce, "I won't leave you har sai kin ce you love me." Iftisam ta ce, "I won't say it. I hate you, Najib, I hate you."
Ture ta yayi ta iya ƙarfin shi tare da faɗawa kan gadon ɗakin, ya ce, "Even I don't love you, just go away from here, cheater. Just go and meet that stupid guy. Don't love me, right? Okay, just go. Ni ma bana son ki, na sake ki. I have divorced you. Just go and marry him. You are not." Kan gadon sai bacci ya kwashe shi. Iftisam gaba ɗaya tsayawa ta yi tare da jin wani dum tunda ta ji kalmar da Najib yake faɗi, "Na sake ki, I have divorced you." Wani irin duhu ta gani cikin idonta wanda shiga cikin wani yanayi wanda 'yan iya cewa kamar na shock da jin kalaman bakin nashi da ya furta. Ta yi wajen minti 5 bata san me ke kanta ba kamun ta farga. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Siyalu YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin daddaɗan littafin nan, wato Najib, wallafar Maryam Alhassan Abam, wato Najib ba zai daina shaye-shaye ba. Yau dai ga Najib ya aikata babban kuskure wanda bai taɓa tunanin zai yi ba, wato sakin Iftisam. Ya za a ƙare? Me zai faru? Kuma ya abin zai kaya? Abinka da mara ilimin addini, sannan kuma gashi a shaye. Ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen namu, ku yi liking, ku yi comment, ku yi ma yan uwa sharing. Wannan shine burinmu da zai ƙara ba mu ƙarfin gwiwa don ci gaba da kawo muku wannan shirye-shiryen namu.